Aurenmu, babi na 32. Bismillahirrahmanirrahim. Ya zaci ma wata masifa ce, ya juya mashin ta hau da sauri. "Ka yi sauri don Allah." A titi tana "Ka yi sauri ka ƙara wuta." Yana tsinka gudun gaske a ruɗe ya je ya daki mota suka watse a gefen kwalta. Rauda ko motsi ba ta yi ba kanta ya fashe daga gefe yana jini. Mai mashin ɗin kuwa suma ya yi yana farfaɗowa ya san inda yake, sau raunuka da ya ji. Mutane sun taru a kansu aka kwashi Rauda da Salahu yaron Affan zuwa asibiti. Lokacin Affan ma ya koma ofis kawai ya ji kira. Yana ɗagawa ya miƙe zumbur a gigice yana tambaya a wanne asibitin? Ya tafi da sauri ya figi motarsa sai asibitin. Matarsa kawai yake cewa. Ɗakin da Rauda take aka kai shi yana shiga ya iske ta farfaɗo, amma ta karye a ƙafa sai kanta an naɗe daga gefe da bandeji. Tana ta kuka a kwance. Affan bai ma tambayi me ta fito yi ba, kawai ta lafiyarta yake yi. Ganin tana ta kuka ya fara lallashinta. A gefenta ya zauna tare da maida kanta jikinsa yana lallashinta. Tana hawaye ya ce, "Insha Allah za ki warke kin ji? An jima kaɗan za a yi aiki a ɗora min ke. Ya isa haka kukan." Affan ko aiki sai mataimakinsa ya yi wa magana ya kula da komai. Ya tafi jinyar matarsa sai ta warke zai dawo. Ya sanar wa Liman gaba ɗaya family suka zo dubiya har Liman. A ranar aka ɗora Rauda. Ana ta zuwa dubiya, har Yusuf da matarsa sun zo. Shi kuwa yaron Affan tuni ma an sallame shi. Sai da Rauda ta kwashe sati 2 a asibiti Affan shi ke jinyarta, shi ke mata komai. Bai bari ma 'yan uwan Rauda sun zauna ba tun da suka zo dubiya. Mamanta ce ma ta dage sai da ta yi sati guda a asibitin sannan ta koma. Wheelchair aka ba wa Rauda da sandunan koya tafiya, lokacin da aka sallame ta. Rauda tana tuna dalilin fitarta daga gida sai hawaye da kukan takaicin halinta tana nadama da dana sani. Ga shi Affan ɗin yanda ya san bata tambaye shi ba ta fito amma ko zancen bai yi mata ba, ta lafiyarta yake yi. Ya daina zuwa aiki sai jinyarta. Shi ke mata komai ita kuwa me za ta ce da wannan bawan Allah? Ta yi dacen miji, da wani ne sai dai a kai ta gidansu in ta warke a dawo da ita. Motar Affan ce ta shigo gidansu ya fito ya buɗe ɗayan ɓangaren sannan ya buɗe boot ya ɗauko wheelchair ya ɗauko Rauda tare da ɗora ta a kai tare da rufe motar. Ya tura ta a hankali zuwa ciki. Rauda tana ta zagin kanta a zuciyarta abin da ta aikata. Affan gwani ne wajen gyara da tsafta. Sai da ya gyara gidan nan tsaf sannan ya yi wa Rauda wanka. Shi ma ya ɗora ta saman kujerarta. Suka fito ya shirya ta cikin gawun gajera marar nauyi. Abinci ya oda aka kawo musu har gida suka ci. Sannan ya fita masallaci. Ita kuma ta yi sallah a zaune a saman kujerarta. Washegari tana falo tare da Affan suna kallo landlady ta shigo. Bayan sun gaisa Affan ya koma bedroom ya ba su waje. Rauda ta kalli landlady tana hawaye ta ce, "Kin cuce ni, ke ba matar ƙwarai ba ce, kuma ba abokiyar zama ba ce. Sam ba kya ɗora mutum a hanyar gaskiya. Ga shi nan abin da kika jawo min. Yanzu ga shi ni ce a wahala. Ina zamana da mijina lafiya ke kin kasa aure kin zo kina zuga ni. Ba kya taɓa yabon maza sai dai ki faɗi sharrinsu. Shi ya sa da yawa wasu matan idan suka taru ba su da aiki sai faɗan sharrin maza, ba su faɗan alkhairinsu. A haka wasu wanda suke zaune lafiya da mazajensu shi kenan an gurɓata musu zuciya, sai su fara zargin nasu, in ba a yi sa'a ba rashin zaman lafiya ya fara kenan. Mata in suka taru ba su da aiki sai zagin maza da halayensu. Ki sani wata idan ba ta ɗauka ba wata ɗauka za ta yi, ƙarshe auren ya mutu ma. Ba kowa ce take auren miji mai kule-kulen mata ba, kamar mijinki da kika taɓa aure. Mai yiwuwa ba zai yiwu ba ki yi wa maza kuɗin goro. Na zama sakarai da ilimina da hankalina na zauna ina ɗaukar shawararki. Landlady ki ji tsoron Allah ki je ki yi aure ki daina lalata mana namu. Kuma in dai zuga ce za ta kawo ki gidana kar ki sake zuwa inda nake. Ba ni ba ke har abada. Kin girme ni babbar mace ce ke amma ba ki da tunani." Landlady ta san ita ma ba ta kyauta ba. Ta ce, "Ki yi haƙuri Rauda, wallahi aurena da na yi na fuskanci halin mijina kenan sai nake tunanin kowa ma haka yake. Wannan ya sa na kasa ƙara yin aure. Amma insha Allah ni ma na gane gaskiya." Rauda ta ce, "Oho miki, ni dai in ba da alheri za ki zo ba kar ki sake zuwa gidana. Yanzu ma ki tashi ki tafi." Landlady ta miƙe jiki ba ƙwari ta tafi. Rauda tana hawaye Affan ya fito ya ce, "Wai me yasa kullum sai kin yi kuka ne? Kina jin sauƙi fa kin kusa fara tafiya da ƙafafuwanki insha Allah." Rauda tana kujerarta ta miƙo hannu tare da riƙe hannun Affan. Tana hawayenta ta ce, "Don Allah ka yafe min na tuba ba zan sake ba." Ta ba shi labarin komai.
Zuga ta da landlady ke yi ta ce ƙarshe ga shi ta kai ni ta baro na karye, ta fashe da kuka. Affan ya ce ai Rauda tun da na ji kin yi hatsari na san kishi ne ya fito da ke, shi ya sa ma ban tambaye ki ba. Na san ba ki da wata matsala face kishi. Abin da ya sa kuma ba na damuwa so ne, a kaina ake yi kar wata ta ƙwace ni. To ni ai na zama ɗan gata ga shi kin jawo kanki kin karye. Allah ya taƙaita ma. Haba wifi, babu izini na kika fito, haba Rauda kishi fa idan yayi yawa zargi yake kawowa. Da sauri ta ce wallahi ba na zargin ka, kawai in ta zuga ni ne sai na ga kamar haka. Ka yafe min, ka yi haƙuri ba zan sake ba. Babu ruwana yanzu ga shi na karye a banza. Affan ya ƙyalƙyale da dariya tana hawaye ta duke shi a kafaɗa. Ya ce ai ni kika ja wa aikin, ki sani ba zan taɓa cin amanar ki ba na sha faɗa miki. To yanzu idan ta kasance zan ƙara kishiya yaya kenan Rauda? Ta ce ai ma insha Allah ba za ta faru ba. To idan ta faru fa? Mutuwa zan yi kawai. Ya ce kin gani wannan halin naki sai ke kika ce kin tuba kuma. Baki ta turo ta ce eh na tuba ba zan yi faɗa ba. Ba zan ce komai ba kuma ba zan bibiye ka ba sai dai kawai a ga na mutu. Affan ya yi dariya sosai. Ta ce ai kana da kyau, kowacce son ka za ta dinga yi, ni kuma ba na so. Ta ƙarasa da kuka. To yanzu Rauda ni fa ba ni ne kaina ba ni ma tashi ne na gan ni haka. Rauda ta ce ka ƙaƙalo shi mana tun da kana ta gyara jikinka, kana ɗaukar wanka kullum ka yi ta matso kyawunka kana fita. Ga shi nan sai ka fi awa ɗaya a toilet kana wanka duk ka goge fatarka. Kullum fari kake sake yi, kullum ga shi nan bature kake zama. Affan dariya kamar me ya ce to na daina wankan sai na zauna miki a ƙazami gobe ki ce ni ma ina warin hammata. Yanzu sai ki ce kin tuba kin daina ko? Rauda ta ce zan dinga yi wa kaina addu'a kai ma ka taya ni. Affan ya sake sakin dariya ta ce wannan ba abin dariya ba ne ka je kullum ka yi ta gyara suma ba ji ba gani. Kowace 'yar iskar budurwa tana zare ido. Ga shi nan gab ake da yaye ɗalibai daga 'yan sakandare za su yi kandi. Ga shi 'yan yunibasiti sun kusan gamawa. Na ji a labarai an ce final exam za su zana. Kuma 'yan sabis sun gama miji suke jira. Wallahi ta Allah ba tasu ba. Affan har wani daɗi yake ji ana kishinsa ya ce to ya isa mai miji. Rauda ta ce ka yi haƙuri na tuba. Allah kishi irin na baya da na yi ba zan sake ba. Amma zan dinga ɗan yin kaɗan-kaɗan shi ya sa nake ba ka haƙuri. Ka yi haƙuri da ni don Allah har Allah ya yaye min. Affan ya ce to an gama Rauda. Siyama kwance suke da Aslam a makeken gadonsu sun gama soyewa suna hutawa. Ta juya tare da hugging ɗin Aslam ta ce my sugar, don Allah ka biya min makaranta na koma ni ma na yi karatu. Marairaicewa ta yi da shagwaɓa please ko ba digiri ba ko NCE ne don Allah ka ji. Aslam ya ce ni ba na son fitarki a je a gurɓata min mata, muna zaman mu lafiya. Siyama ta ce ina da hankali fa insha Allah babu abin da zai faru. Wacce ma ta isa ta zuga ni na yarda ilimi yana da daɗi. Ka ga zan sake wayewa. Sex ɗin nan ma sai ka ga albarkacin makaranta da gogewa na zo ina maka style. Har na tuntsura guɗi-guɗi. Dariya Affan ya yi ba shiri ya ce, ba wayon da za ki yi min 'yar nan. Siyama ta sake cewa to yaranmu fa, ko don yaranmu da za mu haifa ai zai musu rana. 'Yan dagwai-dagwai ɗinmu jikokin mom, 'yan fararen yaranmu masu 'yan kunnuwan Affan. Ya ce na ji amma sai kin samu ciki za ki fara. Yarona tun a ciki ya dinga jin Turanci. Ke dai Ubangiji Allah ya shirya min yarinyar nan. Ku yi ta taya ni da addu'a. Wai ke ba za ki riƙa barin riga a jikinki ba? Ba wanka ne miki ba? Wanka fa na gamo miki. Na rasa yadda aka yi yarinyar nan ta iya cire riga, na rasa ta yadda aka yi. Duk yadda za ka sa mata riga sai ta cire ta. Da wani kai nata kamar gwiwarsa. Ban in maida miki. Ban. Ki kawo. Allah ya shirya ki. Amin. Siyama ta ce in dai ciki ne ina da shi fa, watan mu 5 da aure ina da ciki. Aslam ya ce haka ake cikin? Da gaske fa nake idan baka yarda ba mu je asibiti gobe. Ta ya kika sani? Ta ce sanda na dinga zazzaɓi ran nan na siyo wannan tsinken na PT na gwada Allah ya nuna ina da ciki. Shi ne baki faɗa min ba? Gobe zan kai ki asibiti ai. Gari na wayewa suka shirya sai asibiti. Bayan an mata gwaji nagartacce aka tabbatar tana da ciki na wata 3 daidai. Aslam sai murna har da kissing ɗinta a kumatu. Suka dawo gida murna ta ƙi ƙarewa. Siyama ta ce ai mu irin jinin haihuwa ne ana taɓa mu muke samun ciki. Dariya ya yi sai murna yake zubawa. Daga nan ya fara musu shirin barin ƙasar. Su Kawu, Anty da Shehu sai wanda Affan ya sa zai raka su.
Ko'ina suna filin jirgi. Landlady ma ta zo za ta tafi Umara tana filin jirgi. A nan suka haɗu da su Shehu. Shehu ya ga daidai shi ya ji Landlady ta masa har da cewa sannu. Ta ce yauwa sannunku. Sai ga Shehu ya zage yana yi wa Landlady tambayoyi. Ke ma Makka za ki? Ta ce eh, Umara zan yi. Ya ce ke kuwa ki ƙarasa ladarki mana ki yi aikin hajji gaba ɗaya. Amma ki yi Umara kawai ki dawo saboda rashin rabo. Landlady ta yi murmushi. Bai san mai kuɗi ba ce. Shehu ya zaƙe suna ta hira da Landlady. Shehu har da cewa daga nan mu Paris za mu wuce sai Dubai. Landlady ta zaro ido ta zaci wani shegen mai kuɗi ne Shehu. Ta saki jiki har da ba wa Shehu labarinta kaf, amma ba ta nuna masa mai kuɗi ba ce. Tun a nan suka ƙulla soyayyarsu, in sun dawo za su yi aure. Landlady a ranta ta ce gwara ko talaka ne in dai na sami mai so na ni ma na yi auren nan na huta. Kullum sai dai na rungumi fulo na gaji. Shehu yana ta murna ya samu matar aure shi kam. Affan yau zai koma aikinsa cikin shiri ya fito tare da Rauda tana shagwaɓa. Ta raka shi har mota tana kumburo baki irin na 'yan shagwaɓar nan da sangarta. Affan ya zaro kuɗi 'yan dubu-dubu na 10,000 ya miƙa mata ta karɓa tana cewa na mene? Ya ce ba ki ne ki kashe. Duk da tana da kuɗi ba ta da wata matsala sai da ta ji daɗi. Ya ce saboda wasu mazan tunaninsu kawai ci da sha za su ba wa mace, ba su iya ba wa mace ɗan kuɗi ko yaya ne, gwargwadon zamunsa. Wata rana haka saboda ba iya abinci da sutura ba ne matsalarta, in ka ba ta kuɗi maybe a danginta akwai wanda take so ta yi wa kyauta ko ta kyautata wa ƙawaye ko 'yan uwa, bare uwa uba iyayenta kuma. Za ta kyautata mu'amalarta da 'yan uwa da abokan arziki. Amma maza da yawa ba sa ganewa. Rauda tana shagwaɓa ta ce to ai ina da kuɗi kuma ma ni ka dawo da wuri ya fi min muhimmanci. Na san kina da su ai amma kuɗinki daban nawa daban, wannan naki ne. Ki yi abin da kika ga dama da abinki. Ta ce to na gode Allah ya ƙara buɗi, ya sa ka fi haka. Ƙarfe nawa za ka dawo? Ƙarfe 5 ya furta yana kallon ta. Dire-diren ƙafafu ta fara tana kukan taɓara. Ya yi nisa gaskiya ni ka rage. Kana aiki fa my life. Kin san kuma ƙa'ida ki yi haƙuri. Tare fa muke barci kin san ina gida ba aiki dole ina gida. Alright ta furta. Allah ya tsare. A nemo mana halali banda haram. Insha Allah ya furta yana cewa zan yi missing ɗinki. Ta ce ni ma haka. Don kanta ta shigar cikin motar ya yi kissing ɗinta ta ce ko na zo na yi driving naka? Kina amaryan zan bar matata ta fita? Dariya suka yi tare da ɗaga wa juna hannu ta yi masa bye sannan ya tashi motarsa tare da barin gidan. Bayan ya je ofis ya kira ta ya fi sau biyar. Sai yamma ta sake gyara gidan ta san bai son ƙazanta ko ya take. Girki ta shirya masa lafiyayye ta cakare tana zumuɗin ganin angonta. Siyama kamar ba ta da ciki ana gobe Mom za ta tafi ta zo gidan Aslam. Siyama tana sama ta ji doorbell da sauri ta fito. Sanye take cikin wasu Pakistan masu kyau riga da wando da mayafinsu farare tas, sun ji adon golden. Wandon mai kama da siket.